Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawa, sannan kuma sai ka tafi kan share, ma'ana sai ka tura ga 'yan uwa da abokanan arzika. Sunana Abubakar M. Usman. So a yau tattaunawar mu za ta tafi akan shine muka ce conversational English. Idan muka ce conversational English, muna nufin tattaunawa ta Turanci. Conversation, tattaunawa, between, tsakanin, Sani and his host. Ma'ana tsakanin Sani da ma'ana mai masaukinsa, shine host. Ma'ana duk lokacin da ya kasance ka yi tafiya, ka sauka a wajen wani wanda ya baka inda za ka kwanta ko kuma har ka gama harkokinka, to wannan shi ake kira host. Shi yasa sai aka ce tsakanin, shine between Sani and his host. Nan ko and, a daina cewa and, sai da ce and. S stand for Sani, while H stand for host. Ma'ana idan muka ga S muna nufin Sani, idan muka ga H kuma muna nufin host, ma'ana mai masaukin nasu ke. Sani, sai Sani ya ce, "Which kind of an immaculate kitchen is this?" Ma'ana which kind of an immaculate, ma'ana wannan wane irin tsaftatacce ko kuma gyararren kitchen is this, ma'ana ɗakin girki ne wannan. Oh, sai host ɗin nasa ya ce masa, "This is called," wannan shi ake kira modern kitchen, ma'ana kitchen ɗin zamani, ma'ana ɗakin girki na zamani ke. S, sai Sani ya ce, "Wow, kai, abin ya ƙayatar." Ma'ana in ka ce wow, kana nufin very surprised ko kuma very wonderful, ma'ana abin da ya ƙayatar kenan. Sai ya ce, "Wow, abin ya ƙayatar. Tell me more, ƙara min bayani, about these tools, akan waɗannan kayayyakin da nake gani na cikin kitchen ɗin ke." H, sai host ɗin ya ce masa, "This is a fireplace." Wannan shi ake kira murhu, shi ne ake cewa fireplace, murhu kenan. Where we cook our meals, inda nan ne muke dafa abincinmu. Meals shine food kenan. Then sai Sani ya ce, a ma'ana abin mamaki kenan. Ya ce, "Cooking your food and there is no firewood." Girka abinci kuma sannan babu icen girki, shine firewood. Ya ce ana girka abinci daman ba icen girki? H, sai host ɗin nasa ya ce masa, "No, a'a, we are not using firewood. Ba ma amfani da icen girki. We normally use cooker gas. Ko da yaushe mu muna amfani da cooker gas." Ma'ana cooker gas na zamani kenan. S, sai Sani ya ce, "What is cooker gas? Menene kuma cooker gas?" Sai H, host ɗin nasu sai masa, "See it here, kalle shi nan. This is called, wannan shi ake kira da cooker gas, ma'ana cooker gas." S, sai Sani ya ce, "How will it be operated?" To ya ake sarrafa shi? Operated shine sarrafawa, shi yasa mai sarrafa wani abu ake ce masa operator, ma'ana daga operation ne, sarrafawa ke. H, sai mai masaukin nasa ya ce, "If you turn on," nan akwai you. "If you turn on this switch," ma'ana idan ka juya wannan makunnar, switch shine makunna ko makasa, sai ce, "it will bring the hiss of an air," ma'ana za ka ji iska ta taso mai ƙara. When this, yayin da hakan ta faru, tip your matches, ma'ana sai ka ƙyasta ashanarka, or gas gun, ko kuma bindigar gas. It will give you flame, ma'ana sai ta baka harshen wuta. From that instant, daga nan ne fa, the fire will go on. Daga nan sai wuta kawai ta tashi, ma'ana ta ci gaba kenan. Sani, sai Sani ya ce, "Okay, good." Ya ce yayi. "On it," to kunna shi.
And let me see, sai in gani. Us sai mai masaukin na sai ce, "No problem, ba matsala. Put your eyes and see." To, tsira idanu ka gani. Sai Sani ya ce, "Yes, eh, seeing is believing." Gani ya kori ji, ma'ana ya ga yadda abin ya faru ke. Oh, sai mai masaukin ya ce masa, "I hope I made it clear." Ina fatan ka gane, shine "I hope I made it clear." Sai Sani ya ce, "Yes, eh." Daga nan sai mai masaukin nasa ya ce, "Any questions again?" Questions. Kada ka ce question, sai dai ka ce questions. Ma'ana, any questions again? To, akwai kuma wata tambayar? S. Sai Sani ya ce, "What and what?" Ma'ana, da me da me are you cooking here? Ma'ana, kuke dafawa a nan gurin. H, sai mai masaukin nasa ya ce, "Boiling," ya ce tafasawa, steaming, turarawa, frying, soyawa, roasting, gasawa, and everything, da dukkan komai ma, concerning cooking, wanda ya shafi girki. Ya ce, "We are doing it here." Duk ana muke yin sa. Sani sai ya ce, "This is very wonderful." Kai, wannan abin mamaki. Thank God. Mun gode Allah for all his blessing, ga dukkanin albarkokinsa. Modern technology, ma'ana kimiyya ta zamani, improve our life, ta haɓaka rayuwarmu. Sai Sani ya ce, "Technology never end." Ai technology baya karewa. Let us wake up. Mu farka, ya ce bara dai mu farka, and send our children to school. Mu tura yaranmu makaranta. We shall see more. Za mu ga fiye da haka. Sai Sani ya ce, "Let me go back home." To, bara in koma gida, and send all my children, in tura dukkanin ‘ya'yana, to school, zuwa makaranta, including me and my wife. Kai, har ma ni da matata duk mu tafi makaranta. Wannan shine ƙarshen tattaunawar mu. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta WhatsApp number ɗinmu, ita ce 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai kai amfani da +234. Daga nan sai ka sa 8039448974. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman. Kada ku manta ku danna subscribe kuma a turawa 'yan uwa da abokan arzika. I'm saying God bless you and have a wonderful day. Thank you.